Ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Juma'a 22 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 28 ga watan Yuni, wata na shida kenan a miladiya, shekara ta 2024. A irin wannan jilsa muke karanta ko dai littafin hadisan nan Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli, ko kuma wannan littafi da za mu tashi a kansa a yau, littafin da yake karantar da mu sira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin shekara ta shidda da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madina. Ma'ana a cikin wannan shekara menene ya afku da yawa. Za mu tashi akan Gazotul Hudaybiyya. Hudaybiyya, wato Hudaybiyya wani guri ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aje zango a lokacin da ya to wannan umara wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna masa a cikin bacci. Kamar yadda mun ɗan taɓa wani abu kaɗan daga cikin wannan darasi a karatu da ya gabata, to lokaci ya cin mana ba a ƙarƙare abin da ake so a cimma ba. Ita wannan Hudaybiya ta tattaro wato durus da yawa. Na farko akwai maganar mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dama mafarkin annabawa gaskiya ne, ballantana kuma mafarkin shugaban annabawa gaba ɗaya. Sannan a nuna mana cewa Annabi alaihi salatu wassalam a inda ya taso ɗin nan mahaifarsa Makka, kamar yadda muke maimaita a kowane lokaci, jahilan Larabawa Ƙuraishawa ma sun yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai da gaskiya da amana da tawabu da duk wasu halaye na makarimul akhlaq kafin a saukowa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama annabta. Amma ana sauka masa da annabta, duk wani abu na kirkin da suke yabo da kansu suka sa masa Muhammadul Amin, saboda ya zo da abin da yake saɓanin ra'ayinsu bautar gumaka da sauran abubuwa na shirka da kafirci. Sai ya zama na gaba ɗaya abubuwan da duk suke gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka juya shi ya koma sarrafantar da shi. An ce sarrafantarwa, wato abin da ake, wato an wani ne a ce an ƙaryata wani. To wannan ta jawo fa har aka fidda Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin haihuwarsa inda yake ɗan asali ne a gurin, saboda a nuna mana rayuwa ba ta rabuwa da ƙalubale. Matuƙar mutum yana raye, musamman wanda Allah zai wa baiwa ya zama wani jagora a cikin al'umma wanda zai zo da alhairi, to lallai ba zai zauna garau ba. Wannan sunna ce ta Allah, haka Allah ya sunnanta wa kansa. Kuma a cikin sunnar Allah ba za ka taɓa samun canji a cikin sunnar Allah ba. Saboda haka su kafirai sun kalli cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ne zai zo da wani abu maɗaukaki, shi sa suka sa karan adawa har suka fidda shi zuwa Madina. To abin mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan shekara ta shida Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna masa cewar zai shigo garin Makka har su yi umara, har suna masu aski. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbansa. Kuma a cikin wannan za mu ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gayyaci har Larabawan gefen Madina, wasu suka yi shiri suka zo, wasu suka noke, wanda ake kiransu munafukai. Har Allah ya ba da labarin cewa waɗannan munafukan idan bayan ka dawo ya Rasulullah za su zo su ce suna tare da kai, ka ce baka yadda ba, kuma za ma su ce wai hasada kuma kake musu. Eh, za su faɗa haka. Wannan dai abin da ainihin wannan ƙausi zai nuna mana. Sannan a ciki za mu gama hatta lokacin da manzo Allah ya tura Sayyidina Usmanu, ai kaga ta suka yi su kafirai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yadda ya shigo ba a wannan shekara, amma shi dai Sayyidina Usmanu in yana so ya dawa shi ko Sayyidina Usmanu ya ce a'a, ai duk ɗakin da Annabi bai zagaya shi ba to ni ba shi da amfani a gare ni in zagaya shi. Wannan dai shine abubuwan da za mu ci karo a ciki idan an duba wannan littafi na Annur Laqin, nuska ta hannun mu, shafi na 146, yake cewa ra'a alaihi salamu fi nawmihi annahu dakala Huwa wa ashabuhu al-masjid al-haram. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani a cikin baccinsa. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani a cikin baccinsa da shi da sahabbansa har sun je Makka, sun shiga masallacin harami, kuma aminina, halin kasancewarsu amintattu, babu wata fafatawa, babu wani yaƙi, babu komai. Shine abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, shine abin da malam ya kawo anan, wato halikina ru'usahu, can caye muhallikina ru'usahu. To nan yana nufin ya hakaito da cikin nassin Alƙur'ani, ma'ana an nuna wa annabi za su shiga cikin Makka su yi umara, su aske kawunansu, wasu su yi kwalkwal, wasu su yi saisaye, shine wa muqassirina. Fa akhbara almuslimina, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya baiwa musulmai labari, kun ji abin da na gani a cikin ru'ya, a cikin bacci na, annahu yuridul umarata, shi cewa annabi yana nufin zai je umara. Wastanfara al-a'raba, annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi larabawan ƙauyuka wanda suke gefen Madina su zo su tafi tare da manzan Allah, allazina haula almadinati, wanda suke gefen Madina su zo, saboda su kasance sun an yi yawa tare da su, an yi barazana ga kafirai, su mushrikai kenan. Shine li yakunu ma'ahu hararan, dan su zama an yi tanadi, an baiwa kafirai tsoro, saboda kada Qurayshawa, min an turaddahum Quraishun, ta inda kada Qurayshawa su mayar da su manzan Allah daga an umratihim, daga maganar ainihin wato umarar tasu. Walakin haula araba, sai dai waɗannan larabawa na ƙauye na gefen Madina, abu alaihi, sun yi jinkiri akan ƙin zuwa su bi annabi sallallahu alaihi wasallama, la'annahum zannu, saboda su waɗannan munafukai na larabawan ƙauye sun yi zato Allah yan kalibar rasulu, cewa annabi ba zai dawo ba. Kaga nan karatu ne kamar yadda muke faɗa a kowane lokaci, yana daga cikin halin munafunci na al'umman mutane ko gobe. Wato idan za a yi wani aikin alhairi, sai zamana waɗanda za su yi aikin alhairin ba a gane musu nasara, ba a gane musu gata, ba a gane musu ƙarfi, to zai ga an noke musu, an ƙi taimakonsu. Amma da zarar sun samu nasara su waɗannan mutanen, yanzu nan za ka ga 'yan shan kai wuf sun zo sun ce ai da mu akai, ai kaza akai, ai kaza akai. To shi sa sirar annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da ta bari. Za ta gaya ma jiyanka, za ta gaya ma yau ɗinka, za ta gaya ma gobenka. Mutum ya bakka kai ta ƙunzuwa da wahala, kuma zai iya taimakonka, saboda yana jin tsoron ya zo ya haɗu da kai kada wani bala'in tsana ya same shi. Amma da zarar wata nasara ta zo ma, sai zagaye ce ai shi daman naka ne. In ka duba surorin Madina wanda suke magana munafukai akan haka suke magana. To wannan larabawan ƙauye haka suke wa manzon Allah, saboda sun yi zamanin annabi ba zai dawo ba da shi da mu'minai din zuwa ahalin, shine ila ahali abadan. Wannan nassin Alqur'ani ne. Wato sun yi tsammanin annabi ba zai ma dawo ba, shikenan in ya tafi ya tafi kenan. Wata khallasu, sai suka noƙe, bi an qalu, suka zo suna gaya manzo Allah uzurinsu cewa shagalatna amwaluna wa ahluna, ai gyaran dukiya muke, muna gyaran gida ne, muna gyaran gona ne, muna duba dabbobinmu ne da kuma iyalanmu. To wai suka zo gurin annabi cewa to amma dai da haka annabi ya nema musu gafara, annabi ya nema musu gafara. Shine can wato ainihin suratul Fatih da Allah ya ce sayaqul lakal mukhallafuna min al-a'rab shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Haka Alqur'ani ya faɗa. To shi asira din ya ɗauko wannan haka to abin da Alqur'ani ya faɗa ne, amma suna cewa da annabi ka nema mana gafara. Saboda haka fa kharaja alaihi salam biman ma'ahu min almuhajirina, annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita daga Madina zai zo ainihin Makka umara, sai da ya marhala tara, sauran marhala ɗaya Domin ita Hudaybiya daga Madina zuwa gurin Hudaybiya marahil ne, zango na tara ne, saura mil ɗaya ba saura zango ɗaya a shiga ainihin Makka. Saboda haka annabi ya fito da shi da waɗannan sahabbai nasa waɗanda suke muhajirai wal ansari da kuma mutanen Madina. Tablugu adaduhum 1500, adadin lissafinsu ya kai gomiya wato gomiya 15 kenan. Ne mu ɗauke Hausa maƙotanmu kenan, wato sun kai 500,000, kamar yadda Imamu Bukhari ya kawo wannan a Magazi a hadisin 4154 a babi na 35 a cikin Gazawatul Hudaybiyya. Hadisin nan wanda aka je shi daga Qatadatu, ya ce shi Qatada ya ce na tambayi wato Sa'ad dan Musayyib, Sa'id dan Musayyib na tambaya cewa wato labari ya isa mun cewa Sayyidina Jabir dan Abdullahi ya kasance yana cewa su waɗannan mutane da suka raka manzon Allah sun kai adadin 100, sun kai 400,000. Sai shi wato Sa'idu yake gaya min ai Jabiru ya gaya min ai sun kai 500,000 ma. Haka dai hadisin ya zo a cikin littafin sai Imam Bukhari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da zai fita saboda komai na annabi a rai baya barin Madina babu magajin gari wanda zai riƙe, wanda zai zauna a zama shine mai cewa a yi, mai cewa a bari. Babu wata tafiya ta al'umma da za ta yiwu ta ɗore a ce a ciki babu wanda zai jagorance su. Musulunci da jagoranci ya zo. In dai al'umma sun taru, jama'a rahama ce, kamar yadda muke faɗa a kodayaushe. Ita jama'a kan rahama ce, amma idan ba ta da control, ba ta da wani ƙa'idi mai cewa a zauna a zauna, mai cewa a tashi a tashi, mai cewa gabas za a yi a yi gabas da murya ɗaya, to yawan al'umma ba ta amfana da su komai. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam hatta a tafiya ya yi umarni mutum uku in za su yi tafiya, to a cikinsu lalle su zaɓi wani su ce shine jagoransu, shine mai cewa a yi, shine mai cewa a bari. In suka yi haka sai samu nasara. Kar su tsammani ko sun fi shi girma, ko sun fi shi ilimi, ko sun fi shi wasu abubuwa. Wannan umarnin kaɗai bin Allah ne, bin manzan Allah ne. Saboda haka a Madina Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya halifantar ko ya wakilta wanda ake kiransa Ibn Ummu Maktum, wannan makaho ɗin nan wanda Abasa ta sauka a dalilinsa, wato shine aka wakilta ya zama shine magajin gari mai kulawa a lamarin cikin sauran ainihin sahabbai wanda suna cikin Madina. Wa kharaja ma'ahu zawjahu, annabi ya fita tare da matarsa wacce ake kiranta Sayyida Ummi Salama, wanda nan yana ana nuna mana fita tafiya da mata kenan, an nuna mana wannan domin wannan fita da aka yi da Sayyida Ummi Salama, hatta abin da ya afku a fagen Hudaybiya din bayan an yi sulhu, annabi zai warware umararsa a nan zai yi komai, ai sahabbai da kin yi suka yi. Ita Sayyida Ummi Salama ita ta lallami annabi ga yanda zai yi in yayi su ma sahabbai za su. To wannan uwa ta mu'minai, uwa ta mu da ita aka fita, ita Sayyida Ummi Salama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fitar da wa akhrajal hadiya, ya fitar da ainihin hadayarsa wadda zai yi hadaya da ita, wato raƙuma ne na annabi ya fitar da su wajen guda 100 sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya fitar da su saboda mutane su san cewa shine dai alaman nasu, saboda mutane su san cewa annahu lam ya'ti muhariban, shi annabi ba yaƙi ya zo ba, ba yaƙi ya fito ba, dan su san haka shi sai ya fita da hadaya ta raƙuma sa gaba ɗaya. Wa lam yakun ma ashabihi shay'un min as-silahi, tare da sahabban annabi ba wanda ya riƙe makami, ba wanda ya riƙe wata kwari da baka ko wani abu makamancin haka wanda yake na yaƙi ne, illa suyuf fil qarab, sai yan takubba da suka tafi da su ba dan yaƙi ba, su kuma waɗannan takubba suna cikin kubanni, jam'i ne na kube, jam'i ne na kube. Matasa abokaina wanda ba san kube ba, gidan wuƙa na fata ɗin nan da ake, ko gidan takobi shine wato kube. To duka an sa su a cikin kube ba a zare su ba, li'anna rasula sallallahu alaihi wasallama lam yarda Domin annabi bai yarda cewa an yi hamilu suyufa, su ɗauki takubban ba, mujarrada a zare, wato bai ce a zare takobin ba saboda ba yaƙi ya fita ba, magana aka fita ta umara wadda aka gani a cikin mafarki. Wa hum mutamirun, su masu umara ne. Thumma sara al-jayshu, rundunar annabi sallallahu alaihi wasallam ta tafi hatta wasala Usfan, har sai da suka je wani guri da ake kira Usfan. To annabi sallallahu alaihi wasallam a duk tafiya da za a yi yana tura ɗan ganganau, shine ainu ana nan ido za ka ga kamar fasara ana nufin CID annabi wanda annabi zai tura, saboda ɗin rayuwa an ƙara mana, ba wai kawai da kaza ka tafi kawai ba, sai an tura me yake kaiwa da kawowa, ina aka kwana, ina aka tashi. To shine sai CID annabi ya dawo annabi, shine faja'a ainuhu. Haka nan ba za ka ce idan annabi ba, ba ido ne na kawo, wato wanda aka wakilta dan ya je ya gano to yaya hanya take, me kafirai suke ciki, me kafiran Qurayshawa suke ciki. To sai wannan ido na annabi dan gangano sai ya zo ya kubiru, yana ba manzon Allah labari cewa anna quraishan ajma adar ayaha, ai quraishawa ma sun samu labarin ka fito ya rasulullahi, kuma sun tattauna, sun gama yanke shawara, sun haɗa akan ra'ayi an yi suddul musulmi na cewa ba wani musulmi da zai shiga garinsu da niyyar umara. Kaga har annabin kenan. Ya shi wannan wakili na annabi ya zo ke gaya manzo Allah ga abin da ya biyo, ba wanda zai shiga Makka daga cikin musulmai, shine an Makka. Wa Allah yadkhuluha alaihim anwa, kuma cewa su abin da suka tafi a kai sun yanke shawara babu yadda za a yi su bar annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa kawai su shiga cikin Makka salin alin, ba wata fafatawa. An san a tsakaninsu akwai takun saƙa da manzan Allah. Su suna ganin ai an haka kaman sun zama ragwage kenan, ai an rinjaye su, shine abadan, har abada ba za a yi musu haka ba. Wata jahazu lil harbi, kuma sun ma yi shiri za su yaƙi. Wa addu, sai suka tanaji wani mutum wanda da kafiri ne amma daga baya kuma ya musulunta, ya zo ya zama jarumi a gaban annabi. Shi waye wannan? Shine Khalid bin al-Walid. A lokacin bai musulunta ba, su waɗannan mushrikan Larabawa suka turo shi a cikin mahaya mayaka mutum 200, shine fi mi'atai farisin, a cikin mahaya mayaka mutum 200, don su zama su ma tsali'atan, don su kasance su ma turo su aka yi don su yi ganganau a kan lamarin annabi, ina annabi ya kwana, ina annabi ya tashi. Su ma sun yi irin yadda annabi ya tura a je a yi masa ganganau, su ma sun turo wani mutum Khalid bin Walid cikin mutum 200 saboda su tsare musulmai kar su shigo cikin wato cikin Maka, shine liyasuddul muslimina an taqaddumi, dan su tsare musulmai daga gabatowa cikin Makka. Faqala alaihi salatu wassalam, take sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, hal min rajulin ya'khudhu bina an ghairi tariqihim? Tunda wannan wanda muka tura shi ya zame mana mai ganganau namu, kuma ya zo mana da labarin cewa su ma kafirai ɗin sun wakilto Khalid bin Walid cikin mutum 200 za su zo su tare mu. To a cikin sahabbai shin akwai wanda ya san hanyar ratse? Kamar yadda muke ta faɗa kullum, annabi yana nuna mana aiki da ƙwararru. Eh, annabi yana nuna mana aiki da ƙwararru. In kai aiki da ƙwararre to za ka ci nasara, ka iya ka huta. Yau in kai aiki da ƙwararre a lamari to za ka ci nasara. Amma idan baka iya abu ba kuma babu baka da wanda ya iya, kace ba za ka aro wanda ya iya din ya taimake ka ba, to sai ka dinga yin abu kana da ɓankariya kullum a guri ɗaya, 40 sanatan ya tiwuna fil ardi kawai. Saboda haka annabi a cikin mutanensa sai ya ce to a cikin ku akwai wanda ya san hanya ta ratse? Wato kaga wannan Bazar ya kawo wannan a cikin masanadinsa a hadisin nan na 1812, hadisin nan na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, da ma'ana irin wannan. Haisami ya kawo wannan shi ma a cikin Majmu'uz Zawaid nasa. Almuhim dai mu fahimci cewa annabi kullum Yana amfani da ƙwararru waɗanda suka iya, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbata mana da wannan. Mun ya kawo kisar Annabi Sulaimanu alaihi salam akan maganar ɗan tsuntsun nan nasa. Aka yi aiki da tsuntsu kuma aka ci nasara. To tsuntsu ma an bi shi an ci nasara, ballantana kuma wala kada karamna bani adama. Isa annabi ya ce akwai wanda ya san hanya. Fa qala rajulun min asalama, akwai wani mutum sahabin annabi ne daga cikin bani asalama, sai ya ce da annabi, ana ya Rasulallah, ya Rasulallah, ni na san hanyar ratsi, na san koyayyar hanya, wanda kaga hatta a hijiran manzan Allah sai da ya amfani da Abdullahi dan Uraiqit saboda ya san hanya. To kullum dai abin da muke faɗa a nan, ɗan uwa, duk lokacin da ka buɗe fahimtarka, ka saki ƙirjinka, kai mu'amala da ɗan adam masu bambancin fahimta, kowa ka bashi ƙimarsa zai iya abin da ka bashi, to za ka ci nasara. Ita gwamnati haka take. In dai gwamnati ta tsaya ta kalli wane kaza ya karanta kuma ba wani cuwa-cuwa, ya cancanci kaza a bashi ma'aikata kaza, wane kaza ya iya a bashi kaza, kuma ya riƙe amana, to za a ci nasara. To ko an yi hakan, mu dama a gurin annabi mu koya sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce ya san hanya. Saboda haka annabi ya ce to abi da mutu wannan hanya. Fasara bihim, sai ya tafi da sa annabi. Bihim ɗin nan akwai annabi a ciki. Yawa, sai ya tafi tare da sa annabi fi tariqin wa'arat, a cikin hanya mai wahala, akwai duwatsu, akwai ramuka, akwai kwazazzabai, an gane ai, ga abubuwa na surkuki, amma dai saboda a cimma nasara aka ɗau hanyar wahalar. Domin an ce hanyar lafiya a bita da shekara, haka Bahaushe ya ce. Wato abin da yake nufi hanyar lafiya a bita da shekara fa, shi malam Bahaushe, wai idan za ka je guri a kwana biyu, a kwana biyu saboda sauri, amma a hanyar akwai haɗari, wala Allah ka iya zuwa, wala Allah a iya kama ka ko ka shiga haɗari. Akwai kuma wanda za ka zagaya sai an shekara. Ga wanda shine abin yau ka ji karatun don irin waɗannan karkaran maganganu kawai karanta wasu ake a wuce. Yau za ka je a kwana biyu in ka tafi, amma ba tabbas ba ne za a game da 'yan fashi ko masu kama mutane ko wasu makamata haka. Amma ga wata hanya ta zagaye, ita sai ka yi wata 12 za ka je lafiya lafiya, amma za ka je. To sai Bahaushe ya ce hanyar lafiya a bita da shekara, ma'ana a bita a tsawon shekara. To irin ta annabi ya ɗauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai an ce wani bawan Allah, ba sai mun faɗi kabilar ba kamar yadda muka saba a nan, amma an faɗa wata za su gane kabilar. Shi wani bawan Allah ne ya tarar ruwa ya kawo a kogi, ruwa yana hankoro, an yi ruwa irin ya cika kogi ɗin nan. Wani ya zo sai ya ga ba zai iya saurara ruwan ya kabe ba, kawai sai ya faɗa. Daman ai wani mawaƙi a ƙasar Hausa yana cewa in ka ishe gulbi ya cike, in ba kowa ko ka iya ko ma ka tsaya ganga ka gaba kenan. Wani mawaƙi ne. To shi wannan da ya kawai sai ya faɗa ruwa, yana faɗawa sai ya mutu. Sai aka tsamo shi, da aka tsamo shi an zo an yi dungun dungun. Akwai wani wanda ake ganin kamar suna da sokanci, kuma su ne sarakai ba yanzu, kuma su ne jagorori ma, an gane yayi, ka gane? Da ya zo sai yake cewa to wannan da ya zo ya faɗa ruwa ya mutu, me yasa bai zagaye ruwan ba? Wai sai wani yake so ya raina wannan mutum haka yake, to kai in ya zagaye ruwan nan yaushe zai zagaye ruwa, yaushe zai zagaye shi? Kuma sai ce to yanzu kuma shi yaushe zai tashi? Shi yaushe zai tashi? Kaga bi su gaskiya ai ko dai ya zagaye ruwa ko ya bari ruwa ya ƙare.
Hanyar lafiya dai kenan.
A hanyar lafiya kenan. To wannan bawan Allah shi sahabin annabi, mun da cikin karatu. An gane? Kaga a nan annabi ya yadda a bi da su hanyar lafiya, amma an sha wahala saboda tara ɗaya ce. Shine wa'ara summa kharaja bihim ila mustawi sahalin, ila mustawin sahalin yamliku makkata min asfaliha. Sai ya biyo da su bayan sun kullo, ya zo da su gurin wani daidai wa daida inda za a iya gano maka ta ƙasan wannan hanyar da aka bi. Falan mara a Khalidu, lokacin da Khalidu ɗan Walidu ya ga su manzan Allah, Ya ga ma fa'alar muslimuna, abin da musulmai suka yi, raja ila Quraishin, sai ya koma cikin Quraishawa, wa akhbarahumul khabara, ya ba su labarin. Walamma kana alaihi salamu bi saniyatil mirar, lokacin da manzon Allah ya zo wani guri da ake kiransa saniyatil mirar, wato wani mahabadul Hudaybiya, inda za a gangaro gurin Hudaybiya kenan. To da annabi ya zo nan, barakat naqatu, barakat ba albarka bace, durkusawa ne, barakal jamalu ko Eh, baraka.
Baraka.
Sai taguwar annabi sai ta durkusa a daidai gurin. Fazajaruha, sahabbai suka yi wa taguwar manzo Allah tsawar ta tashi, irin yadda ake yi wa dabba tsawa. Ya danganta dabba wani irin tsawa ake mata. Akwai yadda ake korar kaza, akwai yadda ake korar akuya misali, kuma akwai yadda ake korar taguwa don ta zabura. To sai suka yi mata wannan don ta miƙe tunda ta durƙusa. Falam taqum, suka yi wannan taguwa ta manzon Allah ta tashi, sai ki tashi. Faqalu, sai suka ce kala'atil qaswa'u, qaswa ɗin nan rakibal qaswa ne shi manzon Allah kenan. Suka ce kai, wannan taguwa ta annabi ta tsufa, wannan taguwa ta annabi ta gajiya, ta kasa, ma'ana ta gaji, suke so su faɗa haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, kar ku faɗa haka. Sai annabi ya ce a'a, faƙala alaihi salam ma kala'at, wallahi taguwa ta bata tsufa ba, kakku mata baki. Taguwa ta bata kasa ba, kakku mata baki. To kaga taguwar fa annabi kenan. Sai an san me za a faɗa a taguwar annabi.
Eh, la ilaha illallah.
Ko kun gane karatu nan? Taguwar da annabi yake hawa, ya ce kar ku kuskura ku faɗi wata magana mara daɗi ga taguwa ta, sam taguwa ta bata kasa ba. To yaya kuma, yaya kuma, yaya kuma?
Kiwa.
To ai hatara al'amarin annabi.
No.
Yace taguwa ta bata kasa ba. Wa ma zalika laha bi khuluqin, kuma wannan ma ba ɗabi'ar ta bace. Sam sam, taguwa ta mai daraja ce, mai kyau ce, gwarzuwa ce. An gane ai, ba ɗabi'ar ta bace, walakin habasaha habisul fili. Ni abin da nake kalla aikin Allah ne ana. Akwai abin da Allah yake nufin ta yi. Dama wannan wani ilimi ne kuma wanda ake so bawa kullun ya istigraki cikin mazahiru. Duk abin da kaga Allah ya aikata akwai hikima a ciki, sai dai in ba gano ba. Duk abin da kaga Allah ya aikata akwai hikimominsa. To shi annabi sai ya ce akwai dalili, kuma wallahi dalilin za mu ci. Sai ya ce ubangijin da ya sanya lokacin da aka zo ruguje ɗakin Ka'aba, sababu nuzuli na alam tara kai ba ta nake wannan giwa ta su Abraha kwantawa ta yi, in an nufi ɗakin Allah da ita sai ta kwanta, in aka juya ta tafi garin sai ta fita a guje, ita ta hango abin da su musu hango ba. To manzala sai ce wannan da kuka ga taguwa ta kwanta akwai dalili, kuma sai dalilin ya bayyana, kuma dalilin da ya bayyana kenan ma muke wannan karatu tunda a gurin ta tsaya. Ai ko lokacin da ya shiga Madina, in ba a manta ba, duk mutanen Madina masoyan annabi kowa ta suke cewa ilaina ilaina ya Rasulullah, zo nan zo nan ya Rasulullah, zo ga gida nan ne masaukinka. Sai annabi ya ce a ƙyale taguwa da uha fa innaha ma'amura, ku ƙyale taguwan nan, a bar umarni ce, inda Allah ya shirya za ta je nan za ta je. Kullum so ake bawa ya fahimci Allah a cikin mazahir. Abu kaza ya bayyana, eh, idza talabta matalaban adimta, mu kamo sai gurin za ku fi gane an aka ja wancan baiti na cikin Ruhul Adab. Shawul Islam ta yi idza talabta matalaban adimta fa ghayruhu yadri wa ma daraita. Idan kaga ka nemi abun nema, ka buga ka buga, abun da ka nema bai zo ba, to ka ce ka yarda haka Allah ya so, domin wala Allah wannan abun zai cutar da kai, kai ne ba gane. Da yawa ana tunkuɗe maka abin da zai cuce ka. Ka zo za ka shiga mota a tasha, saura mutum ɗaya, kana sauri, kana kusan biyan kuɗi, sauri zo shiga, ai na riga ka, a ka riga, ai na kuka ta rigima, kuka ta rigima. Sai ɗan kamashin ya ce malam kaga ka yi haƙuri, je ka hau wacce wanda babu kowa, mutum 18 take ci, nan da awa 2 ta cika, kuma ga mota za ta kaga ranka zai ɓaci.
To idan talabta talabta adimta kenan ko fa dai da huyi dari wa ma daraita. Ashe wannan mota zuwa za ta faɗa rami, ba wanda zai fita. Sai kuma nan har rigima ake, an hana ka ka shiga. Da kir kana huci ka koma wancan, kai ta huci an raina ka. Eh, ashe tsame ka akai. Nan da an jima za ka gane ashe Allah yake yi ma.
غير ودني.
Ba shi ne ba? Lau ya'lamu al-insanu man rahmanu ya kai surura da haikal insanu. To shi sa su bayan Allah a irin wannan ilimi mai zurfi a daidai nan, a yau a gobe in dai kana raye sai ka game da irin wannan. Ga abu ya to liga-liga kamar kai kana gani shine cin, kuma ba shine cin ba. Wasu su tare suna ganin nan ne daraja, sai su tare wani abu, su kuma san Umar Ramadri kada su abi misali. Aka iya kallon abu a hana kashi, kuma hana kan shine baka. Akan iya ɗaukan abu a baka, baka ɗin kuma hana ka ce. To ya ce mu dai koma ciki ko? Ya ce wannan taguwar ta ba kasa ce ban ji annabi. Ba ta gajiya ba, akwai dai abin da ya tsare ta. Ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Sai da annabi ya rantse musu. Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda ran manzan Allah yake kudurarsa, la tad'uni quraishun li hasalatin fiha ta'zim hurmatillah illa ajabtuhum ilaiha. Duk da wannan kikikaka da muke da quraishawa kafirai, duk da haka ko a yanzu suka kira wani a cikin wani abu na maslaha na kirki, ba zan ce ai su makiyana ba ne, alhairi ba zai fito daga gare su ba. In dai sun kira wani akan wata ɗabi'a mai kyau, sai na amsa musu wannan abu. Karatu ne fa nan, karatu ne. Kada kai tunanin alhairi ba zai iya fitowa ta cikin maƙiyinka ba. Alhairi zai iya fitowa ta cikin maƙiyinka wanda yake observation ɗinka, yake kallon ina kake shiga ka fita. Ka gane ko? Sai ka ji yana cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. To abin da shari'a ta ajiye ka, sai ka ga cewar mai cewar laifinka kaza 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 kaza, sai kai karatun ta natsu. Shin wannan abin da kai a ganin ka cewa maƙiyinka ne ke faɗa, wannan abin halinka ne mummuna? Idan halinka ne mummuna, Allah ya taimake ka ta cikin maƙiyinka, sai ka gyara. Ai wata hukuma ce ta Shehul Islami ko? Idan kuma kage wannan, tunda Allah ya san ka kuɓuta, shikenan, ilimin Allah ya wadatar da kai. Eh, an gane? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce Qurayshawa duk da abin da yake tsakanina da su a yanzu, da za su kirawo ni zuwa wata ɗabi'a wacce a cikinta akwai girmama alfarmar ɗakin Allah, wallahi zan amsa musu, zan amsa musu. Ashe ita gaskiya ana faɗarta koda daga wanda kake kana ana karɓarta koda daga wanda kake masa zaton maƙiyinka ne. An gane? Yawwa, shine wannan. Kaga duba za ka ga hadisi ne shi ma wanda cikar hadisin da tsawonsa Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Shurut, hadisi na 2731 da kuma hadisi na 2730 a babi na 15. Ya Rasulullah, Allah ya saka da alheri. Eh, jazallahu anna Muhammadan khaira jazai. Allah ya saka manzon Allah. Yace ma'a annal muslimina law qatalu a'da'ahu. Me sira ya koma cikin nassoshinsa, ya gama da nassin annabi, ina fata fahimta. Yace duk da cewa a lokacin da musulmai suka tafi Hudaybiya, yawansu da ƙarfinsu a lokacin ya kai da za su yaƙi maƙiyan nasu ma fi misali hada lokaci, a wannan lokaci la zafaru bihim, da sun rabauta da kafiran ma, ma'ana da sun fi ƙarfin kafiran, da an fafata ɗin ma a lokacin musulman sun fi ƙarfin kafiran, amma kuma Allah yana so ya zartar da wani abu ne. Walakin sai dai kaffallahu aidiyal muslimina, Allah ya riƙe hannun musulmai da ƙarfinsu da kayan yaƙinsu an ƙuraishin, ba su taɓa ƙuraishawa ba. Wa kaffa aidiyar ƙuraishin, kuma Allah ya kame hannayen ƙuraishawan su kansu anil musulmina, daga musulmai, kai la tun haka hurumatul baiti, Domin a kare ɗakin Allah kar a je a yi faɗa a cikin Makka. Ba wasu mutane kafirai wanda za a ce sun ci Makka da yaƙi ko an taɓa yin yaƙi a Makka, sai manzan Allah da aka ba shi dama a fatahu Makka, shi ma wasu ‘yan awoyi ne a hantsi, wasu ‘yan awoyi ne da hantsi aka halatta wa annabi fatahu Makka. Awoyin suna wucewa aka rufe wannan goba. Haraman aminan ne. Wal mala'ul mahi tawafa bi baitihi bi makkata yawmal fatahi, sai shau ya ce waqata buhai, waqata buhai, lokacin hantsi kenan. Saboda abin da yasa an riƙe hannun musulmai kar su fada wa kafirai, an riƙe hannun kafirai kar su fada musulmai, dan kar a keta alfarmar ɗakin Allah. Allazi arada Allah an yakuna haraman aminan, wanda Allah ya yi nufin ɗakin ya zama harami amintacce. Yuwaddidul muslimuna min jami'il aqtari da a'ima ukhuwatihim fihi. Saboda Allah ya aje hikimar a nan gaba musulmai za su dinga haɗuwa a Makka har ma su dinga tattauna abin da zai zama maslahar addini da rayuwa. To tattauna masalar addini da rayuwa, ai ko lokacin Faisal da ake haɗuwa, ai haɗuwa ake a ci abinci, a sha shayi, a duna, a tashi. Shehul Islam ya ce a'a, a dinga tattauna abin da yake maslahar addini. To Allah ya aje garin Makka da haka ta zama matattarar musulmai na duniya, gabas da yamma, kudu da arewa. To Allah shine ya tsare garin, ba su fafata bai riƙe hannayensu. Ya ce summa amarahum alaihi salam, annabi sai ya umarci sahabbansa bin nuzuli a ƙasar Hudaybiya, su sauka a can ƙarshen inda masaukin Hudaybiya yake, shine a ƙasa. Ita Hudaybiya tana nan a tsakanin Makka da Madina. Tsakanin Makka da Madina da zuwa Hudaybiya marhala ɗaya ce, zango, wato zango ɗaya ne, amma daga Madina zuwa Hudaybiya zango 9 ne. Kenan sai da annabi ya ci zango 9 sannan ya tsaya. An gane yayi zango 9 ne ta Hudaybiya. An gane lissafin Rasulullahi ne ba Mai lambar yau ka karama a gane abin da ake nufi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka annabi suka zauna a nan. Wa hunaka ja'a Budailu bin Warqa'a al-Khuzai. Annabi yana zaune a Hudaybiya sai wani mutum da ake kiransa Budailu dan Warqa dan Bani Khuza'a ya zo, rasulan min Quraish. Qurayshawa ne suka turo shi ya zo gurin annabi. Shin annabi mai ya zo yi? An turo wannan Budailu gurin manzon Allah. Da ya zo yas'alu an sabab maji'il muslimina, me dalilin zuwan musulmai yanzu nan gurin? Fa akhbarahu alaihi salam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi labari bi maqasadihi, manufarsa, cewa mun zo ne mu yi umara, ba yaƙi muka zo ba, ba wani abu muka zo ba, umara muka zo. Annabi duk ya gaya wa Budailu labari. Falamma raja'a Budayl, lokacin da shi wannan Budailu ya koma ila Quraish, zuwa Quraishawa, wa akhbarahum bi zalika, ya ba su labari, lam yathiqu bihi, suka ce gaskiya ba mai da labarin ba, ko za a iya haɗa baki da kai a cutar da mu. Su ba suka turo shi, amma ba su yarda da labarin ba, suna ganin kamar ko ya canja. Li'annahu min Khuza'a, domin yana daga cikin Bani Khuza'a waɗanda suna da ƙawanceceniyar taimako tsakaninsu da manzon Allah. Kama kanar kazalika li ajdadihi, kaman yanda kakanninsa ma haka suke, shi wannan ainihin Gude. To saboda Qurayshawa suka ce ba su gamsu da saƙon da ya zo da shi ba. Wa qalu, suka ce ayuridu Muhammadun an yadkhula alaina fi junudihi, shi Muhammad yana nufin ya shigo gare mu ne cikin Makka cikin rundunarsa, mutamirin yana mai umara, kawai ba a fafata ba, kuma bayan an san a tsakaninmu da shi akwai mashakil, akwai takun saka. Idan annabi ya zo ya yi umara ya fita lafiya, tasamawul arabu annahu qad dakhala alaina unwa. Ai larabawa ma nan gaba gori za su yi mana, Muhammadu abu ƙarfin mu, kuma sai abu ƙarfin naku.
Dole.
Su wannan wai dalilin ne wai kifaɗi kada a ji kunya, ai za a ji labarin ai annabi ya zo da shi da sahabbansa, ya zo ya yi umara ya fita lafiya lafiya, ai ƙarfin mu ma yafi. Su abin da shedan ya riya musu kenan. To wannan dalilin ne yasa suka ce ba za su bar annabi ya shigo ba. Kuma wai suka ce wa bainana wa bainahu min al-harbi ma bainana, kowa ya san abin da yake tsakanin mu da shi Muhammadu na yaki. Wallahi la kana hadha abadan. Hada suka rantsa suka ce wallahi wannan abin ba zai taɓa yiwuwa kawai mu bar shi salin alin ya zo ya fita ba a wannan shekara, ba zai yiwu wai ji su wannan abin ba zai yiwu ba in ji su. Wa minna ainun ta tsarfin, matuƙar muna ji muna gani, ma'ana wai in dai idan su yana kimtawa, ma'ana in dai da ransu da lafiyarsu ba za su bar annabi ya shigo yi umara lafiya lafiya ba. Garinsu ne ba annabi, garin haihuwarsa ne ba. Wai dan a nuna maka ala gaba da malam ƙalubale ƙalubale duk inda aka so a sai an yi shi. Suka je su ba su yadda ba, in dai suna ji, in dai suna raye. Daga nan kaga tunda ba su yadda da Budailu ba, to sai ya za su sun ma'arsalu Halis bin Alƙama, suka tura wato Halis dan Alƙama sayyid al-Ahabishi, shine shugaban larabawan ƙauyuka. Shi shugaban larabawan ƙauyuka ne. Larabawa suna da rundunoni na ƙauyuka daban-daban. To shugaban wannan larabawa sai suka turo shi ya zama ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya tambayi annabi me dalili. Ina fata ana ganewa ko? Yawa. Saboda haka da suka turo shi, wahum hula ba Quraish, su waɗannan larabawa na ƙauyuka abokan gamayya ne, ƙawayen Quraishawa ne a wajen haɗin kai don ayyaki. Falamma ra'ahu alaihi salamu, annabi zai nuna mana wani ilimi a nan mala.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato cikin rayuwar annabi cike Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin sa ya san dan ƙauye ne.
La ilaha illallah.
Sai ce wannan abin da yake burge shi ya ga raƙuma da yawa, an ce din na hadaya ne. Su mutanen ƙauyukansu irin wannan tilin raƙuman yana burge su. Duk ku tashi raƙuma ɗaya, duk ku tashe su ku burge shi da raƙuma. Kaga aikin annabi ne. Shi yasa idan ka ga mutum yana yin wani abu na isar da sako, kar ka koma ba ka ce riya yake, ba haka ba ne. Kai baka san addini ba. Akwai wanda ba zai sallama ma ba sai ta abin da ya fi yadda, sai abin da ya sani. Na fata a fahimci wannan. Yawa, da abin da ya fi sani, mutane kala-kala ne. Wani kaza ne yake burge shi, wani kaza ne yake burge shi, wani kaza ne yake burge shi. Wani dan ka zo da kaza baka burge shi a komai ba, amma idan ka zo masa ta abin da ya fi ganin kima, to sai ka cinye shi da yaki. Ai shehin malami yana cewa sai da Bilkisa ba ta musulunta ba ne a gurin Annabi Sulaimanu, da ta zo da gwalagwalai da komai, wala ha arshin azimun, ta turo bayi 1000 maza, bayi 1000 mata da gwalagwalai. Alhuda-huda ya yi maza ya gaya wa Annabi Sulaiman, yana gaya masa kafin ta zo da mil 9, mil 9 kafin ta shigo, wasu ma suna mil 70, aka ɗebo irin waɗannan ɗanyen gwalagwalai aka yi tituna da su. To ka kawo kashin doki binni? Ai ba kawo kashin doki binni ba. Su da kansu tun daga bayan gari suke cewa to mu koma ne ko kuma a mu kai. Ya zo ci atumiduna ni bi mali fa ma atani Allahu khairan mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Mu za ku nuna dukiya, za mu zo mu yaƙe ku. Daga ƙarshe dai ta musulunta. Shehi malamin yake cewa to da Allah Bilkisu da ta zo ta samu talaka ne da gidan zana gidan yayi, ai ta fi shi, amma sai da aka fita tukuna. A nan musulmi da shigarka da gidanka da motarka, da wasu abubuwa na tsari ya danganta wane yare kake. Akwai yaren da yake a hoto ake tura yaran, akwai a hoto ne kawai za a tura yare, masu ganewa sun gane. Yanzu kwanan can ba Aliko Dangote ya zo ya faɗa gaban mai martaba ba misali, ya zo ya durƙusa, to kai sai an gaya ma
Shi kenan.
a halin da ake ciki, daga Dangote ya zo ya durƙusa a gaban wani, yanzu me kake zo sai an gaya maka? Ai na sha gaya maka a nan, ko na sha gaya muku, kawai ka tsaya a gefen titi sai ga sojojin nan masu irin jajayen hulunan, wanda ba gudu ba ja da baya, kaga sun rataye bindigogi.
Sun ɗiba a guje suna gudu iya ƙarfinsu. Wai tambaya za ka yi lafiya ko guduwa za ka yi?
Inda hali a wuce su.
Eh, ai ta kanka za ka yi.
Eh, inda hali a wuce su.
Ba sai ka tambaya ba, ba tambaya. To a nan ilimi ne mai zaman kansa da annabi ya gano halin wannan me yake burge shi, raƙuma. To a tada raƙuma duk ya gansu, in suka firgita shi. Yanzu ƙaramin yaro yanzu da za ka ɗauko masa dala ko komai yawan a takarda ɗaya ka ajiye masa, an gane yayi, ka ɗauko masa sabuwar ₦5 ka ajiye masa, ka sa abin da zai ɗauka? ₦5 zai ɗauka. Ita ya sani kai ba dala za ka ɗauka. To shi ne abin da wannan karatun yake nunawa. Akwai abubuwa da yawa a cikin addini ba riya ba ce kwata-kwata, ya danganta da zuciyar wanda yake yi. In kai matakin da aka raina addini da kai, to kai ka sa aka raina addini. A ai duniya ce jamala, je ka Madina a yanzu irin garin ku ce? Makka eh irin garin ku ce? Ai ko a kallo kallo da ake irin na da, kana leƙawa ka ga Makka, ka san ba irin garin ku bace. To shi sa annabi ya ce a tashi waɗannan raƙuma ya gani, ai tafi da shi kallo. Eh, ai an yi bulke sa haka, falan mara aruhu asibarhu lujjatan fa kashafar an saƙaiha. To irin wannan aka yi wannan mutum, sai annabi ya ce a tashi waɗannan raƙuma. An gane, ya ce a tashe su. Falan ma ra'ahu alaihi salam qala haza min qaumin, ya ce wannan ɗabi'a su, wato ya karanci halin daga ina yake, domin akwai yanda zaka iya burge ɗan wani garin da wani abu, wani kuma kansa a waye yake, ba za ka burge shi da wani abun ba. A zai kakkare na man hankali, kana tsammanin ban san kuɗi ba ne, ko kana tsammanin ban san kaza ba. To ya ce wannan yana daga cikin jama'a masu yu'azzimuna hadiya, suna girmama wato hadaya. Aba'asu, ku tashi hadayoyi fi wajehi, ya gansu ba, hatta ya rawu har ya gansu, yana ganin su kuma. Kaga Imam Bukhari ya rawaito wani hadisi gashi nan da lamba a ƙasa. Fa fa'alu, suka aikata aka da makallahu wasa qabalahu nasu ya labbauna, mutane suka fuskance shi suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, ga kabbar bari, ga raƙuma tili, ya gani iya ganinsa. Annabi kada ya je da raƙuma 100 duk zai soke su. Raƙumi 100, kakai tsammanin cewa an kwana gidan annabi ba ci abinci ba, a haka ya zaɓa, haka annabi ya zaɓa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka suna talbiya, suna talbiya sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da suka ci gaba da wannan talbiya, falan mara azalika halis, da halis ya ga karaja sai ya koma wa kala yake gaya wa Qurayshawan da suka turo shi, subhanallah, subhanallah. Kaje shi yanzu an tafi da tunanin da yi, gashi nan ya rubuta subhanallah, ma yan bagi li haula ya an yusu. Ai bai kamata irin waɗannan mutanen da suka zo da irin wannan hadaya tili dukiya a ce an tsare su daga shiga cikin garin Makka ba. Yace an yi saddu, a tsare su, an ta hujja lakhamun bani lakhamun ta zo ta yi aikin hajji lafiya su fita, wa juzamun bani juzam su zo su yi aikin hajji umara lafiya su fita, wa himyar su zo su yi aikin umara lafiya, wa yumna'u anil bait bin Abdul Muttalib, kuma a ce dan Abdul Muttalib, jikan Abdul Muttalib za a hana, gaskiya ba a kyauta ba. Shi ne ga sane gane Qurayshawa gaskiya ba ku kyauta ba. Yanzu su kabila wance sun zo sun yi umara sun fita lafiya, kabila wance sun zo sun yi umara sun fita lafiya, amma a ce dan Abdul Muttalib Muhammadu Rasulullahi kenan da mutanensa da irin wannan dubin dubatar alhairi a ce a hana su, ya ce shi yana ganin ba daidai ba ne. Kaga sun tura shi ya samu musu sako ne yanda za shi, kuma an saye shi, an saye shi a cikin tunaninsa. Yace bai kamata ba. Yace wa rabbil baiti innal qauma ataw mutamirina, haka ya faɗa. Yace na rantse muku da ubangijin ɗaki, domin shi balarabe babban girma ɗan maka ka ce na rantse da ubangijin ɗaki, shi yasa ya rantse musu da ubangijin ɗaki. Allah ya rantse musu da ubangijin ɗaki. Fali abudu rabba hadal baiti, ya musu ishara da da'awa da shi. Yace na rantse da ubangijin ɗaki, innal qauma ataw mu'tamirin, mutanen nan sun zo ne dan su umara.
Falamma sami'at Quraishun minhu, da Qurayshawa suka ji abin da shi ya faɗa, zalika qalu, suka ce kai ijlis, da Allah zauna ta gida ne kawai, an je an tafi da tunanin ka ba kawai.
La ilaha illallah.
Abin da sai ya masa ke su kawai suka bai burge su ba.
La ilaha illallah.
Yace ijlis, innama anta arabiyu, kawai kai ba gidaje ne kawai, dan jan hankalinka aka da dan wani abu. Kuma akwai wanda zaka yi firgita shi da dan wani abu ko da suka ce suka yi masa haka. La ilma laka bil maka'id, baka san dabara ba, makida aka yi maka fada, kuma ita din aka yi, kuma ya fada din.
Da ɗan iska ne.
Ita din aka yi kuma ya fada din. Masu dabarun 419 sun san irin yadda suke, me mutum ya fi so, da wani ciniki za a shige shi, me yake so, me a tunanin za a kamar suna ganin gaibu. A'a, dabaru ne na fahimtar ina tunanin dan adam yake. Ai dan adam karanta shi ake yi, shi dan adam karanta shi ake yi. Ana fata ana jin wannan. Dan adam karatun dan adam ake yi. Akwai mutumin da ka gan shi kawai in ka zira masa ido zai baka labari, zai baka labari. An gane yayi labarin zuciya A tambayi fuska, shine lisanul hal.
Mai fuska.
Saboda haka suka ce amma makida ne kuma ka faɗa. Mu dai wuce wajen, saboda in za mu yi magana akan wannan ɗabi'ar ɗan adam ɗin, tun da dama lokaci ya yi nisa, karatu ne mai zaman kansa. Shi ɗan adam idan mutum bai san halayyar mutane ba, to zai wahala ya iya kafa alhairi ɗorarre, domin wani abun yana da buƙatar jinkiri, wani abun kuma na lokaci ne in ya wuce. An gane? Yawwa, kai ko dai ba gane ba dai, wata ran a gane, wata ran a gane. Sai an yaudare ka ne da makida a ganin su. Sun ma'arsalu Urwatu bin Mas'ud a Sakafi, sai suka turo wani mutum ƙwararre, shi kuma zuwa zai yanzu ya firgita annabi. Eh, shi wai a tunaninsa yana da iya dabarar firgitawa, domin akwai yaƙi na cacar baka. Yanzu turawa na yamma idan suna yaƙi da wata ƙasa, ko an kashe musu sojoji, ba sa faɗa adadin abin da aka kashe musu. Duk dabaru ne. In ma jirgin aka harbo musu za su jirgi ya haɗari, kuma in kaɓi sila ba haɗari ya ba, harbo shi aka yi. Amma sun yi za ce sun ragargaza kaza. To aka turo Urwatu ɗan Mas'udu a Sakafi, wanda ya iya magana tun da dama a Sakafi ne, ko kuwa a Sakafi ne, sai ya to gurin annabi, sai da ahalin Ta'if, shugaban mutanen Ta'ifa. Fata wajaha ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya zo gurin manzon Allah, wa qala, sai ya ce ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, Rasulullahi kenan mu, kad jama'at awbashin nas, ai yawan mutanen garuruwa masu taimakawa Qurayshawa, yawan nasu ya kai yawa, ina ganin sun fi ƙarfin ku ya Rasulullahi. Mu ya Rasulullahi za mu ce, amma shi fa ai kaya Muhammadu ke cewa, ya ce an taro mutane sun maji ita ila ahalika, shine kad jama'ata, afwan, ya Muhammadu, da lallami ya zo shi a nan. A halayya ɗan adam akwai mutumin da zai zo sai ya gama ziga ka, kai ne kaza, kai ne kaza, bata kamata kai haka ba, kuma ƙarya yake so yake raunana ka. A fahimci wannan? Ai ba girman ka ba ne, ai ba kira ce a girma na ne, ai kana da daraja, ai yanzu mutane duk kowa naka ne, kaza kaza. Ai ce a wannan abin da ya zama alhairi alhairi ne, wanda zai bi ni akan haka ya bi ni akan haka, wanda zai ƙyale ƙyale. Fahimtum? Yawa. To saboda haka shi ma ta haka ya zo wa annabi, kad jama'ata aubashin nasi, ya Muhammadu, ka tattaro mutanen ƙauyuka da mutanen garuruwa, sun maji ita ila ahalika, ka zo garin da aka haife ka, kai ɗan Maka ne, iyaye da kakanni tale-tale, ka zo garinku wa ashirataka da danginka, litafubba bihim, yanzu ka zo da waɗannan mutanen ka tarwatsa mahaifarka da ita, su me za su koras?
Su me yasa suka koras? Kuma shi ba ma yaƙi ya zo ba. An gane yayi? Yawa. Wala an samu wani malami, ai kai malamai ne, ai ku ba ruwanku da duniya, ai ku malamai ne, wallahi malamai na ulama dangin annabawa, ba ruwanku da duniya. A ce aka ga kawo ta nan tukuna, in ka kawo ta ta zo sai a san a gane tukuna. Eh, ai ku ba ruwanku, ai ku ba ruwanku da wannan, ba ku jawo kanku zagi kaza. To ba a burge mutanen duniya ko mai kai mun sai sun zage ka. Yawa, kai dai kawai kada aka abin da ke shine gaskiya. To wannan abin da yau manzo Allah ke ka zo ka tarwatsa garin ku, innaha Quraish, Quraishawa ne fa, kad kharajat tu'ahidullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ni ina gaya mama da ka zo za in yaƙa garin ku za ka yi, waɗannan Quraishawan da kake gani gaba ɗayansu sun fito, ina gaya ma sun fito sun yi wa Allah alƙawari Allah tadkhulaha alaihim an wata abada, sun ce ba za ka shiga wannan garin ba da ƙarfi. Bayan mullahi si Urwatu dan Masauda a Sakafi sai ce to ni bari in gaya ma Muhammadu, na rantse da Allah lak anni bi haula qadin kashafu anka, ni kadai zan iya tarwatsa mutanen ka, ni kadai. Kaga barazana ce wannan kalma ce irin ta wanda yake da barazana faɗa ba fa zai iya ba. Ba ka jin yara, wallahi na karya ka, na tsinke ma wuya, karya ba yake. Wataƙila wanda yake gaya wa hakan da ya make shi sai ka zo ka gane ba ka jin haka, ai mun tara kaza. Qur'ani da ya kawo wannan, nahnu ulu quwwati wa ulu ba'sin shadid wal amr ilayki.
Hudu ba sun. Ilai.
To wai shi wai ke cewa wai ya rantse da Allah zai iya tarwatsa sahabban annabi su 500,000 ne fa, amma da shi a kurarinsa ya yi lallami lallami yaƙi, kuma ya yi barazanar Ƙuraishawa sun zo da yawa, nan ma bata ci ba, sai ya ce shi kaɗai wai zai iya tarwatsa sabon annabi. Fanala minhu Abubakar, Abubakar ya ɗuɗɗura masa.
Na gode, na gode. Alhamdulillah.
Ya ce mu za ka rena hankali?
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ga gurin nan ko ba kwa gani ne?
Ana gani je.
Karatun rayuwa ne.
Eh.
Sai na Abubakar take hau bishi ya ɗuɗɗura masa zaki, ya ce kai mu za ka rena, kai kaɗai za ka tarwatsa mutum 1000, na make ka.
Wallahi, an kashi ba. Radiyallahu ta'ala anhu.
Wato bigi sai bigi. An ce wani yaro yana ta, wasu yara suna ta tsalle tsalle, wanda dattijo yana da Allah ku bari, da Allah ku bari, sun ki bari.
Bango.
Can wani matashi ya zo da kai don kaza kazan kaza, ya kawo musu masu idigami da ifa'i da kilabun nan. Sai suka ware, ya ce kaga kuwa a bannan taku tana da amfani, wato a shari'a kenan. Wato su yaran su, yaran da za su gane, wato a shariyar za su gane. To shi yasa yana Abubakar ya zage shi. Fanala minhu Abubakar wa qala nahnu nan kashifu anhu, ya ce kai yanzu ka rena mana hankali, mu za mu gudu mu bar annabi? Ka san abin da ka faɗa kuwa?
Allah bai sani ba.
Nahnu nan kashifu anhu, wai haka Allah ya gwada ranka kai conka. Wa kana Urwatu yatakallamu wa huwa yamassu lihiyat Rasulullah. Su al'ada su daman idan wani wakili ya zo gurin wani babba, kuna tattaunawa ne yana jan gemunka, wai sai ya zo zai ja gemun annabi. Irin al'adarsu ta Larabawa can, sai ya zo wai za a tattauna da annabi, amma yana so ya je kama gemun annabi. Bai san ga waɗanda aka narkar da su a annabi ba. To saboda haka ya zo zai kama gemun annabi Rasulullahi.
Hai.
Fa kana al-Mughiratu bin Shu'ba, Mughiratu dan Shu'ba sabon annabi, ya karo ya yana maki hannunsa. Da ya zo daidai da zai kama gemun annabi, sai Mughiratu dan Shu'ba ya maki hannunsa.
Eh mana, la ilaha illallah Muhammadu.
Ka zo fadar annabi.
Kai.
Shi za a yi da ya koma ya ce da Qurayshawa, to na je kun ganni nan, wallahi na je Farisa, na san irin mulkin mutanen Farisa, na ga sarkinsu, kuma na je Italy, na ga yadda ake sarauta, iya sarauta, amma babu inda mabiyin jagora suke ɗan gani kashe ni irin Muhammadu. Wallahi ba za ku iya da shi
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
saboda Allah ji kan ɗan masanin Kano ya ba da labari wani buzu ya kawo raƙuma Sokoto ya sayar. To duk inda suka sayar da raƙuma irin na sallah, in za su tafi sai su je har fada da takalma, sun zo karɓar kuɗi.
A lokacin sarkin musulmi na wancan lokacin, in ji dan masani, ya ce da ransa ya ɓaci, sai ya ce kai, je ka Kano ka karɓi kuɗin raƙumanka, je ka Kano, saboda sun san tsarin sarautar Kano ba irin wancan ba ne. Shi buzu yana zuwa nan Kano, an gane yayi, tun wani sallama ma da ya karɓe shi ya masa shatar ta ziki, tun daga nan yake cewa sarkin nan ya fi can, bai san sallama ne ya masa wannan abin ba. Sai ran da zai tafi ya taka har da takalmi zai je fada, da wani wawan sarki ɗauke shi maka shi da ƙasa, yake ba haka nan. Aka ba shi haƙuri kuma aka yi masa sha tara ta ziki. Da ya koma Sokoto, ji dan masana Kano yake ba kuwa sarauta nan, a Kano ake sarauta, a Kano. Abin da ya faɗa kenan, dan masana Kano ke hakaitar da wannan. To shi ma wannan Urwatu dan Mas'ud a Sakafi abin da ya koma kenan ke gaya musu cewa na yi mu'amala da sarakan duniya, amma ban ga mutanen da mabiya suke girmama jagora ba irin yadda sahabban annabi suke girmama manzo Allah. Kaki in yayi tabewa suke yi, alwala in yayi rububi suke su tabi ruwan su shafa. Wannan na dan zuko ne saboda lokaci ya riga ya kare. Eh, amma sati na can gaba insha Allah za a ji karashin wannan mas'ala insha Allah. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, Allah ya ƙara mana fahimtar rayuwar manzo Allah. In ka fahimci rayuwar manzo Allah zaka ci gaba wallahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.